Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, kamar da kuka sani sunana Suyudi Ahmad KK. A hanyar da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da aka yi hada wannan cartoon da za ga ana ta yawo da shi.
Sai ba bari kuka zuwa Sokoto rabo na inda rabo zaki ji. In kin ka kina yaƙin dawowa. Haba baba, ka san mu matan Zamfara duk yadda mun kawaye in ba mu to Sokoto ba da sauran mu.
Irin akwai abin da yasa zan koya wannan abin shine akwai lokacin da wani lokacin za ga wai ana cewa ustazai su ba ruwansu da budurwa, kamar aka roƙa laga yana a gefe. To aka dai ta ɗan ɓata mun rai da safe ta turo min irin cartoon ɗin haka ya ɗan sa nishaɗi, shi yasa na ce to bari in koya yan YouTube ɗina yanda za su iya haɗa irin wannan cartoon ɗin. Za ga misali kowane irin hoto ko in ce kowane irin bidiyo za ka iya editing ɗinsa kai magana da shi. Bayan ka yi magana wannan cartoon ɗin zai magana, sannan za ka iya haɗa dukkan wani abubuwa da kake buƙata. Za ga ana ta yayin irin abubuwa, ana sa a status, ana ta yawo da shi a social media. To amma ba waɗanda suke tunanin ya ake haɗa ko wance ba wanda suke tunanin ta za a koya. Shi yasa na ce bari na bidiyo na koya mana yadda aka iya haɗa irin wannan cartoon ɗin, sannan kuma ni ma na yi sadaukarwa ga sweetie. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon da zarar ka buɗe bidiyon a cikin YouTube channel za ga alama subscribe da rubutun ja, to ka taɓa mana ita, sannan kuma ka share ɗin bidiyon ga dukkanin al'ummar musulmi da suke a faɗin duniyar nan. Kuma wanda ya ɗauki wannan nauyi shine Blackie Tech Edit. Kamar da kuke gani wannan YouTube channel ce wadda take koyar da technology, sannan kuma kamar yadda muka dafe ɓangaren a Najeriya, shi haka yana Niger yana koyar da technology da yaren Hausa, sannan kuma mawaƙi ne. Bayan nan yana koya mana yadda ake editing ɗin hoto da bidiyo mai kyau a waya ba tare da ka mallaki kwamfuta ba. Saboda haka ina gayyata ku da ku je ku garzaya Blackie Tech Edit. Bayan kun garzaya ku rubuta Blackie Tech Edit, bayan nan ku taba masa alamar subscribe, bayan nan ku yi mana sharing ɗin bidiyon da suke wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka na gode. Da farko abin da zaka yi shine idan kana da waya Android zaka je Play Store ka download wani application suna Mad Libs. Sannan kuma idan kana da iPhone zaka je App Store ka download ɗin application mai suna Madlib. Saboda haka kamar da kuke gani ina amfani da waya iPhone ne. Idan kana amfani da Android sai ka je can, ni kuma zan shiga cikin App Store saboda ina iPhone ne. To duk abin da na yi haka za ka yi a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, abin ba shi da wahala gaba ɗaya. So da zarar ka shiga Play Store idan kana da Android, idan kuma iPhone gare ka za ka shiga App Store, sai ka shiga sai ka search na application mai suna Madlib. Kamar da kuke gani ga yadda application ne yake. Bayan nan sai ka taba sai ka download na application din, sannan kuma zan ajiye muku link na application a wajen description da wajen comment duka na iPhone din da na Android din. Ko da a ce ka shiga wannan application din ko in ce Play Store bai nuno ma ba ko kuma baka gane wani application ba ne. So da zarar ka yi download application din sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din zai baka dama ka create na account, misali ka sa sunanka da password da email ɗinka. To da zarar idan kana so ka buɗe shi na ka shiga sign in ɗin nan. Kana taba sign in kamar da kuke gani, ni da yake ina da shi zan sa password, zan sa Gmail ɗina da password ɗina, sannan kawai na buɗe application din. Sannan idan baka taɓa buɗe shi ba shi na ka shiga zaka dawo baya za ga sign off, sai ka taba sign off. Kana taba sign off zai ce ka sa Gmail ɗinka da password da kuma ka ƙara confirm ɗin password ɗinka. To da yake ni ina da shi kawai directly zan taɓa. Bayan kamar da kuke gani zan sa Gmail ɗina sannan zan sa password ɗina. So da zarar ka sa password ɗinka ko kuma da zarar ka buɗe application ɗin zai buɗe ma nan. To dukkan wani abu da idan ya tambaye ka allow kawai sai ka taɓa allow ɗin. Misali zai ƙara nuno ma allow sai ka buɗe, sai ka taɓa dukkan wani allow ko kuma okay da ya nuno ma a waya. To da zarar ka buɗe haka yin shine kan yana fuska application ɗin take. Idan kana so ka haɗa wani cartoon irin za ga kamar da nuna muku a baya, to abin da za ka yi shine idan kana so ka ƙirƙiri naka za ga alamomi a nan da yawa. To da farko za ka taɓa wannan alama, za ga alamar hoton TV haka a ƙasa guda biyu, za gan su ja ja guda biyu. To anan sai ka taɓa ɗaya daga ciki. Duk wanda ka taɓa shi ma nan zai baka dama ka creating ɗin dukkan wani cartoon da kake buƙata ka creating. Bayan nan kamar yadda kuke gani sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe a nan za ka iya zaɓar wani irin bidiyo kake so ka editing a cikin waɗannan bidiyoyin. So a nan da zarar ka nemo bidiyon da ya burge ka kana so ka editing ɗinsa sai ka taɓa sai ka buɗe sai ka creating. Sannan kuma ɗaya hanyar ma idan kana so ka creating naka daban shine sai ka koma baya.
Bayan ka koma baya, shi ma nan za ga wata alamar ja ɗin da take hannun daman ka, shi ma sai ka taba. Kana taba, shi ma nan zai buɗo ma wani wajen daban. Shi ma ka zaɓi wani bidiyon da kake so ka editing, na cartoon ne ko kuma na wani hoto ko kuma na wani bidiyo da ka gani a ciki, ka yi editing ɗinsa, kai magana, sannan kuma ka creating ɗin dukkan wani abu da ka creating, sannan ka yawo da shi, ko in ce ka sa status ko kuma a TikTok ko kuma Instagram ko kuma Facebook ko Twitter. Bayan nan, kamar yadda kuke gani a nan, zai nuno ma nan. To nan zai ma bayani ne yadda aka yi editing ɗin. To a nan da zaka iya karanta, zaka iya bi ka ga ya zaka yi editing ɗin. Idan ka fuskanta, za ga a sama ɓangaren hannun daman ka za ga wani alamar cancel, sai ka taba alamar cancel din. Kana taba alamar cancel, za ga hoton birin nan, ko in ce bidiyon birin nan, zaka iya kunnawa haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan birin baya magana. To idan kana so ka dora masa magana ka ko wani magana da kake so ka dora, to zaka zo nan wajen recording ɗin nan, za ga alamar record ja, sai ka taba. Kana taba, zai nuno ma nan, zai baka alama ka taba allow ko kuma OK. To kawai sai ka taba OK ɗin nan. To da zarar ka taba, sai ka danna. Kana danna, to zaka iya magana. Kana magana, to shi wannan birin, ko in ce wannan bidiyon, zai ɗauki irin maganar da kai a wajen. Kamar yadda kuke gani a nan, ka zo nan zaka iya dannawa, sai ka ƙara yin maganar. Da zarar ka taɓa wannan alamar recording, duk maganar da kai, shi wannan birin zai nuna alamar kamar yana magana. To sai ka tsayar haka, to zaka iya kunnawa.
Zarar ka taɓa wannan alamar recording, duk maganar da kai, shi wannan birin zai nuna alamar kamar yana magana.
To shi wannan, da zarar ka yi irin wannan abun, idan kana so misali ka acting din yadda birin zai yi, shine ga waɗansu alamomi na a nan sama. To anan duk zaka tsaya ka seta ya kake so birin ko kuma wani cartoon da ka zaɓa yanda zai yi ma. To dukkan wani abu da yake so, idan kana so kuma ka sa subtitle, shine zaka zo wani zaga an sa sub ɗin nan a nan. Bayan ka gama magana, kana so ka rubuta da Turanci ko kuma da Hausa ko da France, shine nan zaka iya rubuta abin da kake so ka rubuta. Da zarar ka taba
Zarar ka taɓa wannan alamar recording, duk maganar
kana tabawa, zai baka dama ka rubuta subtitle din da kake so kai subtitle. To wannan na dan fara gwada muku ne. Sannan hanya ta biyu wadda zaka kirkiri cartoon ko wani abu shine sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ga wata alamar plus a tsakiya, ita kuma alamar fari, sai ka tsaya ka lura sosai. So anan kawai sai ka taba alamar plus ɗin nan. Kana taba alamar plus, sai ka jira zai buɗe ma. Wannan ita ce hanya zaka tsaya ka creating dukkanin wani bidiyo daga gani. Shi wancan inda na nuna muku, na nuna muku shortcut ne, ta nan ma ka iya zaɓar bidiyon da dukkan wani ya ɗora a cikin application din, ko in ce a social media, za ka iya editing ɗinsa, ka ɗora muryarka ko kuma wani abu da kake buƙata. To a nan za ka iya nemo bidiyon da kake so ka creating, ko in ce ka canja masa murya. Za ku ga kamar ga hoton cartoon nan irin Tom and Jerry da sauransu. To idan kana so ka canza character, shine a nan za ka alakari da waɗansu alamomi a sama. Duk wanda ka taba, zai nuno ma irin wani bidiyo kake so ka creating, ko in ce ka canja magana, irin su Bollywood ko kuma Tom and Jerry ko wani cartoon daban. To misali, idan kuma kana so ka ɗauko wani bidiyo da yake a cikin wayarka, kana so ka canja muryarsa ko ka canza creating ɗinsa ko wani abu, za ga upload a cikin jerin saman nan. To sai ka taba upload ɗin nan. Kana taba upload, sai ka jira, shi ma zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, za ga waɗansu bidiyoyin sun buɗe ma da yawa. To da zarar yanzu misali kana so ka creating ɗin wani bidiyo, to anan duk zaka tsaya ka zaɓa dukkan wani bidiyo da kake so ka zaɓa. Anan duk zaka shiga, za ka gansu da yawa anan. So misali za mu zaɓi wannan, za ga shi ake fi yayi a cikin wannan application ɗin, za ga ana mai da cartoon kamar wannan. To sai ka zaɓi bidiyo ɗaya kawai, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira buɗe. Amma dole application ɗin yana amfani da data ne, sai ka kunna data wayar ka sannan application ɗin zai yi. To sai ka jira ya buɗe ma haka. Dukkan wani bidiyo da ka zaɓa, kana taɓawa zai buɗe ma. Sannan kuma ka iya creating, ko in ce ka iya canja wani character nasa, ko ka iya canja maganarsa, ko wani abu da kake so ka canza. Sannan kuma za ka ɗora shi a dukkan wani social media da kake so ka ɗora. To bayan nan, kamar da kuke gani, ga asalin yanayin bidiyon nan yake. To ga asalin yadda bidiyon yake. Idan kana so misali ka ɗora masa wannan maganar da yake, ka ɗora maganar ka a nan, zaka zo ka taɓa wannan alamar, za ga wata alamar an yi ɗigo-ɗigo ja ya gewaye iya maganar. To kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa, sai ka zo ka danna wajen recording ɗin nan. To kana taɓa wajen recording, duk maganar da kai, wannan bidiyon, ko in ce ko wannan bidiyon ko wannan cartoon ɗin, zai rinka bin maganar da kake yi. A hankali zaka tsaya ka seta dukkan wani motsi da yayi kana bin sa. So kamar da kuke gani misali,
kana taɓa wajen recording, duk maganar da kai, wannan bidiyon.
So anan zaka tsaya ka creating da kanka. Idan bidiyon misali recording din bai ba, za ga a gefe a ƙasa, a gefen za ga alamar irin delete haka, kana taɓa wajen zai delete haka. To anan idan kana so misali ka canza act, shine za ga anan za ga alamomi guda uku. Anan zaka iya canza act, dukkan wani abu da kake so ka canza ka iya canza, zaka iya subtitle ko wani abu haka. Da zarar ka buɗe bidiyon, duk wani bidiyo kake so ka editing, kamar da muku bayani a baya, kawai zaka zo daidai inda kake so ka magana, kana tabawa zai nuno ma nan, sai kai magana da kake so ka yi. Kamar da kuke gani, za ga wannan magen tana irin alamar magana haka.
To dukkan wani magana da na yi zai nuna kamar ita take magana. A nan za ka seta da kanka. To bayan misali dukkan ka gama wani abu da yake so ka gama, sai ka taɓa alamar, zaga wata alamar good a sama ɓangaren hannun daman ka kenan. To sai ka taɓa. Da zarar ka taɓa, sai ka jira, shi ma zai buɗe ma, shine zai baka dama kai saving ɗin bidiyon da ka haɗa a cikin wannan application. Wannan hanya, ko in ce wannan application din, zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka haɗa dukkan wani cartoon da ga ana haɗawa a cikin waya, ana sa status ko wani abu haka. To kamar yadda kuke gani, gashi na haka na haɗa. To abin da zarar ya nuno ma nan, sai ka taɓa done ɗin nan. Kana taɓa done, zai nuno ma ta ina kake so ka tura application din. Zaka iya tura shi ta Facebook, ta Messenger, ta Instagram da kuma WhatsApp. Sannan kuma za ga mu idan kana so kai save din shi, shi ma nan za ga video file, sannan a video link. Inda ka taba kana tura, to za a yi download na wannan application din ya zauna a cikin wayarka. Wannan application zai baka dama ka hada kowane irin cartoon da kaga ana irin hada shaka. Da zarar akwai abubuwa da yawa da yake a cikin application na, akwai cartoon da yawa, dukkan wani Bollywood, dukkan wani waɗansu bidiyoyi. Sannan ko da mutum ya ɗora bidiyo, za ka iya canja bidiyon, sannan za ka iya ɗauko bidiyo daga cikin wayarka ka sa shi a ciki. Da zarar ka zauna da kanka za ka seta, saboda kada bidiyon ya tsayi, shi yasa zan ɗan muku haka. Na nuna muku yadda za ku buɗe application ɗin, sannan kuma na nuna muku yadda za ka yi editing ɗin, sannan kuma na nuna muku yadda za ka yi amfani da wani bidiyo kamar da karaktan ka, sannan kuma na nuna muku yadda ka save na application ɗin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na.